A wata sanarwa ce dai da ta fito daga taron majalisar ministocin ƙasa ta Nijar, aka bayyana wannan mataki na ɗaukan sojojin sa kai da za su yi aiki a ƙarƙashin kulawar gwamnati, wanda ayyukansu za su haɗa da wayar da kan jama'a, tattara bayanan sirri da kare kai a cikin yankunansu, kuma za a ba su makamai da sauran kayan aiki da alawus alawus, inda za su kasance a ƙarƙashin ikon babban kwamanda na hukumar kula da sojojin ajiya ta ƙasa. Alhaji Baba Elmakiya masani ne a harkokin tsaro.
Mataki ne wanda ko ina a duniya ana yin sa, amma nan cikin ƙasashen mu na AES, Burkina sun yi nisa cikin wannan. Dama haka ne muke so, ɗaukan waɗannan jami'ai na sa kai, kuma yanayin rayuwarsu, inda za a musu horo, kuma waye za su kula da su.
Ga Farfesa Dukku Abdulrahman, masana harkokin tsaro da ayyukan ta'addanci kuma malami a jami'ar birnin Damagaram, na ganin cewa wannan mataki ya wajabta idan aka yi la'akari da faɗin ƙasar ta Nijar da kuma ƙalubalen da ke tattare da ita na tsaro. Sai dai kuma yana da kyau a cewarsa a tantance waɗanda ta kamata a ɗauka.
Abu ne ma wanda ya kamata sai an tantance wane tsohon soji ne, wane yana da ilimi, wane mutum ne mai natsuwa. Su ne ya kamata a ɗauka kamar sharuɗa wanda ya kamata a ɗauka kakin a tantance adadinsu, saboda ka a je a ɗauki wanda dama aikin su fashi ne ko kuma ba su da wata aƙida mai kyau, musamman ma yanzu da muke cikin wani yanayi inda rashin aiki yana cikin abubuwa wanda ke haddasa ta'addanci.
Za a iya cewa kusan dukkanin masana harkokin tsaro da ayyukan ta'addanci sun yi amanna da irin wannan mataki da suka ce ƙasashe da dama na duniya na ɗaukan su don magance matsaloli na tsaro, sai dai kuma mataki ne da dole fa sai an yi taka tsantsan a kan shi, domin wani lokaci yana da nashi matsaloli. Dr. Ibrahim Haruna Usman masani ne a fannin tsaro da ayyukan ta'addanci.
In ba a ba su horon da ya dace ba, zai zama ƙungiyoyi ne da za ga za su riƙa kashe junansu, ya zama kamar abin da muke ce magana mu turanci conflict ethnic, da wanda ya da wanda bai yi ba. Amma kaga horon da gwamnati za ta ba su yanzu, horo ne da za su bambanta wanda ke da laihi da wanda bai da laihi, kuma na ya za su kare kansu su bar fada cikin kalubalen ana musu kwantan bauna ana bugun su. Wani mahimmanci na gare shi, kaga zai taimaka da ƙauyuka, za a samu matasa wanda za su kare ƙauyukansu, matasa wanda za su ba gwamnati labari a cikin lokaci. Ga su muna fafata da su wuri kaza, kenan ba su samu su iso har wani waje ma har su kai wani hari. Zai taimaki ƙasa sosai.
Shi dai wannan matakin wani ɓangare ne na tsarin nan da gwamnati ta kaddamar na shirin kota kwana na Mobilisation General, inda ake iya kira ga kowane ɗan ƙasa ya bara tashi gudunmuwa ga ƙasa idan har buƙatar hakan ta taso domin fuskantar matsaloli na tashe-tashen hankula da tsaro a ƙasar. Tahiru Garka shine mai magana da yawan ƙungiyar nan ta adawa ta J25.
Ba mahita ba ce a fannin tsaro. Wannan yana nuna a fili gazawar manufofin tsaro da gwamnatin mulkin soja ta kafa. Kare ƙasa hakki ne na sojoji kaɗai, waɗanda ke da alhakin tabbatar da doka.
Jamhuriyar Nijar dai ba ta kaɗai ce ƙasa a yankin na Sahel da ta bi irin wannan hanya ba, kuma na fama da matsaloli na ta'addanci na daga 'yan ta'adda masu ikirarin kishin addini na IS a yankin Sahara da kuma Boko Haram a yankin jihar Diffa.
DW Hausa, Hausa, Hausa.